Kotu ta saka lokacin da za ta zartar da hukunci akan karar da ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta jihar Kano ta shigar da gwamnatin jiha game da yankarwa ma'aikatanta albashi. Wasu manyan lauyoyin ƙasar nan sun kalubalanci matakin tsawaita wa'adin sufetan 'yan sanda na ƙasa. Ma'aikatan jami'o'i sun fara yajin aikin sai baba ta gani a yau Juma'a. Majalisar Wakilan Ƙasar Amurka za ta hukunta wata 'yar majalisa da ta yi wasu kalamai na rashin kyautatawa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a, Haji babbar rana. 23 ga watan Jumada Thani shekara 1442 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kinan da 5 ga watan Fabrairu na shekara 2021 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani barawon mota mai suna Rufa'i Musa Ƙaraye, ɗan shekara 25 a duniya, bayan da aka duba sa ta cika bayan da dubinsa ta cika sakamakon wata mota da ya sace a ƙaramar hukumar ta, inda ya ɗauke ta zuwa jihar Kaduna domin siyarwa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine ya tabbatar da hakan ga wakilinmu Bashir Faruk Darbiya. Ya bayyana cewa tunda suka karɓi wani koke a ofishin 'yan sanda na karamar hukumar Karaye, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Sani ya aike da tawagar jami'an 'yan sanda ta Kankace Kwabo, wadda aka sani da Puff Adder, a ƙarƙashin baturen 'yan sandan yankin domin kama Rufa'i Musa wanda ya sace motar. Kiyawa ya ƙara da cewa barawon motar ya tabbatar wa da rundunar cewa ya siyar da wata mota da ya sata akan kuɗi naira 130,000 da kuma wata guda ɗaya akan kuɗi naira 70,000. Yana mai cewa yanzu haka an tura da batun zuwa sashen bincike na rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke Bompai domin zurfafa bincike.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya tada 'yan sandan sana Operation Puff Adder, wato Kankace Kwabo. Allah ya bani da nasara suka kama wani matashi, wato Rufa'i Musa Karaye, dan kimanin shekaru 25, da mota Golf Wagon. Bayan an kama shi, ya tabbatar da cewa ya saci motar ne da niyyar ya ɗauke ta daga garin Karaye ya gudu da ita ya kai ta Kaduna ya siyar a can. Wanda ya faɗa mana cewa ya saci motoci guda biyu a baya, wanda dama su ne ƙorafe-ƙorafen da muka karɓa. Ɗaya Golf 3 ce Salon wanda ya je sai da ita 130,000, da kuma Toyota Cricket, ita kuma ya je sai da ita 70,000. Kwamishinan 'yan sanda CP Habu Sani PSC ya sa an dawo da shi babban sashen bincike da ke Bompai domin a faɗaɗa bincike.
Shi ma ɓarawon motar mai suna Rufa'i Musa Karaye ya yi ƙarin bayani akan yadda yake ɗaukar motoci da ya sace zuwa wasu jihohi domin siyarwa.
Zuwa ne na sato ta ƙofar gidan mai ita a cikin unguwa, na tafi zuwa kan hanya, 'yan sanda suka same ni da ita suka kama ni. Zuwa nake kai wani Awwal ya siya.
Ka saci motoci sun kai guda
Guda biyu, ƙofar gidan masu su a bakin titi. Ɗaya Golf ce ja salon, ɗaya kuma Toyota ce Cricket.
A ina ka sayar da su?
Kaduna. Ta farko 130,000, ta biyu kuma 70,000.
Haka?
Na fuskanci wani abu kan kasancewar hakan yana da kyau kowa ya kama hankalin shi ganin cewar hakan ba daidai ba ne.
To a nan kuma wata babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba ta saka ranar 2 ga watan Maris ɗin wannan shekara a matsayin ranar yanke hukunci kan kotuna da hurumi na sauran ƙarar da ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta ƙasa JUSUN ta shigar gabanta a nan Kano, inda ƙungiyar ke ƙalubalantar gwamnatin jihar Kano kan batun rage albashin ma'aikata a kowane wata. Da yake gabatar da sanarwar ƙin amincewa da matakin a jiya Alhamis, lauyan gwamnatin jihar Kano Barista Hussein Hussein Suleiman ya yi kirarin cewa ba hurumin bar kotun jiha ba ne ta saurari wannan ƙara. Ya ƙara da cewa kotun ma'aikata ta ƙasa ita ce ke da iko da saurari batutuwa da suka shafi maganar biyan albashi da abin da ya shafi alawus alawus da sauran harkokin walwala da jin daɗin ma'aikata da ma duk wani batu da ya shafi ma'aikaci ko rikicin ƙungiyar ma'aikata. A don haka ya roƙi kotun da ta kore ƙarar saboda ba ta da hurumi a kai. Da yake mayar da martani, lauyan ƙungiyar Barista Faruk Umar ya ce kirarin da gwamnatin Kano baya kan hasali, baya kan hanya kenan, bilhassali ma ba shi da tushe balle makama. Ya kara da cewa babbar kotun jihar Kano tana da hurumin sauran karar da kuma yanke hukunci a kanta.
Cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma CITAD ta shawarci masu ruwa da tsaki a Najeriya cewar amfani da ƙarfin tuwo da kuma bakin bindiga ba zai iya kawo ƙarshen ayyukan ƙungiyoyin 'yan tada ƙayar baya a yankin arewa maso gabashin Najeriya ba. Babban jami'in shirye-shirye na cibiyar, Malam Isa Garba, shi ne bayyana hakan yayin kaddamar da wani jadawalin kalubalen amfani da hanyoyi da ba na ƙarfin makami ko soja ba wajen magance matsalolin tsaro da suka addabi yankin.
Ya ce an fitar da jadawalin ne ta hanyar gudanar da bincike a jihohin Adamawa da Yobe da kuma Borno. Ya kuma ƙara da cewa binciken da ya kuma gano cewa babu wani rikici a tarihin duniya da aka taɓa yin nasarar kawo ƙarshen sa ta hanyar amfani da ƙarfin tuwo. Saboda haka ya shawarci masu ruwa da tsaki a Najeriya da su yi amfani da dabarun maslaha da tattaunawa wajen kawo ƙarshen ayyukan ƙungiyoyin 'yan tada ƙayar baya a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan.
To, abin da muka gano shine cewa na farko dai mun gano cewa al'umma tana son a tattauna, a yi amfani da wata dama ba ta makami ba. Na biyu kuma mun gano cewa a lalle akwai wasu matsaloli wanda idan ana so a yi tattaunawar sai an magance su. Abin da muke so mu cimma shine cewa al'umma ta aminta da wannan, sannan kuma mu yi amfani da kafafen yada labarai da dukkan masu ruwa da tsaki wajen ganin cewa ita gwamnati ta karɓi wannan ra'ayoyi da al'umma suka yadda, ta kuma fara shiri bayan shirinta na ƙarfin makami, to ta fara shiri kuma na yadda za ta yi amfani da wata damar da ba ta makami ba wajen ganin cewa an magance wannan matsala ɗin.
Wakilin Nura Haruna Mudi ya rawaito mana cewa taron ya samu halartar kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Abu A Sani bisa wakilcin mataimakinsa Uzairu Abdullahi da kwamandan hukumar tsaro mai bada kariya ga fararen hula da kuma ƙungiyoyin al'umma da sauran makamantansu.
To, har yanzu dai muna nan jihar Kano, inda hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta reshen jihar Kano KANSIEC ta bayar da takardar shaidar cin zaɓe ga zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi tare da mataimakansu da kuma kansiloli kwanaki 19 bayan gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a nan Kano. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC Ɗahiru Lawan Ƙofar Wamba ya fitar ta ambato shugaban hukumar Farfesa Garba Ibrahim Sheka yana cewa biyo bayan nasarar da zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomin suka samu, aiki ne da ya rataya akan hukumar ta gabatar maso da shaidar cin zaɓe. A cikin sanarwar, Farfesa Sheka ya gargaɗi waɗanda aka zaɓa akan matsayin da su ci gaba da jajircewa wajen jagorantar mutanensu da kuma fara shirye-shirye da suka shafi taɓa rayuwar talaka kai tsaye.
A nan kuma 'yan bindiga sun yi awon gaba da wakilin jaridar Punch Okechukwu Nnodim a gidansa da ke Arab Road a yankin Kubwa da ke birnin tarayya Abuja. Masu garkuwan sun farma makwabtansa kuma sun tafi da 'ya'yan wata mata, Mrs. Faith Beide. Uwar gidan Nnodim, Oluchi, ta shaida manema labarai a jiya cewa mijinta na aiki da kwamfutar tafi da gidanka a lokacin da wasu mutane guda biyar suka haura katangar gidan da misalin ƙarfe 11 na dare, inda suka umarce su da su buɗe ƙofar. Ta ƙara da cewa 'yan bindigar sun yi harbe-harbe kan tagogin gidan, sannan daga bisani suka balle tagar inda suka buɗe ƙofar. A nata ɓangaren, Mrs. Beidi ta ce ɗaya daga cikin 'ya'yan nata da aka yi garkuwa da shi shine buɗe ƙofa lokacin da 'yan bindigar suka yi barazanar kashe su idan suka ƙi buɗewa.
To, nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Edo ta ce ta kama wasu mutane da suke da hannu wajen yin garkuwa da kisa kuma na Prince Dennis Abuda. Da yake jawabi game da wannan al'amari a jiya Alhamis, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Edo Chidi Nwabuzor ya ce jami'an hukumar masu yaƙi da aikata laifin garkuwa da mutane da kuma sauran laifukan intanet haɗin gwiwa da jami'an sintiri da kuma farauta ne suka samu nasarar kama mutanen. A cewar sa, an gano gawar marigayin ne a kusa da kan hanyar Benin zuwa Aho, al'amarin da ya sa aka tsananta bincike wanda ta kai ga masu garkuwar sun saki ragowar mutanen guda uku da suka sace tare da marigayin, wanda dukkaninsu 'yan uwansa ne.
Wani masanin shari'a Ebunolu Adegboruwa San ya nuna rashin amincewa da matakin da aka ɗauka na tsawaita wa'adin sifetan 'yan sanda Muhammad Adamu da watanni 3, yana mai cewa ba za a iya yin hakan ba sai da shawarar 'yan sandan ƙasar nan. Ministan harkokin 'yan sanda Muhammad shine sanar da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yanke shawarar tsawaita lokacin da Adamu zai yi a matsayin babban sifetan 'yan sanda na ƙasa har sai nan da watanni 3 masu zuwa. To sai dai kuma lauya Adegboruwa ya bayyana cewa dole ne a shigar da majalisar tafiyar da harkokin 'yan sanda cikin maganar tsawaita wa'adin sifetan 'yan sandan na ƙasa. A nasa ɓangaren, wani lauya masanin kundin tarihin mulki Mike Ozekhome SAN ya bayyana matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka a matsayin abin da ya saɓa wa doka, yana mai cewa kamata ya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana sabon wanda zai hau kan matsayin tun kafin ƙarewar wa'adin wanda yake kai.
To, a ɓangaren ilimi kuwa, ƙungiyoyin manya da kuma ƙananan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa SSANU da kuma NASU sun jaddada cewa a yau ne za su fara yajin aikin sai baba ta gani gadan-gadan. Shugaban ƙungiyar SSANU Muhammad Haruna Ibrahim ya faɗa manema labarai cewa tun a daren jiya suka umarci ɗaukacin rassan ƙungiyoyinsu da su tabbatar da cewa duk ɗan ƙungiyar ya bi wannan umarni sau da ƙafa. Hakan dai ya biyo bayan rashin cimma matsaya tsakanin su da gwamnatin tarayya, wanda ya sa za su fara yajin aikin gadan-gadan a yau ɗin nan Juma'a.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla.
Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1.
Tarƙa shi.
Ki bani numban ki. Kin ga sai na kira ki a waya, ni da ke mu je Tubules Photo.
Ina al'ummar Najeriya da Nijar, ga dama ta samu a gare ku. Shahararriyar makarantar nan da suka kware wajen koyar da kwalliyar mata, wato Tubules Make Up School, sun sake buɗe sabon tsarin sabuwar shekara. Za su yi class ɗin da basu taɓa yin irinsa ba, wanda za a yi wata 3 ana yi. Akwai batch A da B da kuma C. Za a fara wannan class ne a ranar 1 ga watan March zuwa June da kuma July na shekarar 2021. A kowane aji mutum 10 ne kacal, sannan duk ɗalibin da ya yi rijista za a bashi 3 steps kit makile da kayan kwalliya. Domin yin rijista za a nemi B35 da A4 Alhamsat Towa da ke kallon Shoprite Zoo Road a Kanon Dabo. Don ƙarin bayani a kira 07030706346 ko 09075757522. Mutanen da suke Jigawa, Bauchi, Kaduna, Maiduguri, Sokoto da Katsina da duk sauran garuruwa za su iya morar wannan garaɓasa.
Ki bani numban ki. Kin ga sai na kira ki a waya, ni da ke mu je Tubules Photo.
Tuna da sunan makarantar Tubules Make Up School, ba su fito ba sai da suka shirya.
Mai sauraro kuma na da damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda za mu fara da nahiyar Afirka. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta tabbatar da cewa Afirka za ta karɓi kusan allurar rigakafin COVID-19 dozin miliyan 90 daga kamfanin COVAX a watan Fabrairun nan da muke ciki. Daraktan yankin Afirka a hukumar ta WHO, Matshidiso Moeti, shine bayyana hakan jiya Alhamis lokacin da yake bayani kan samar da allurar rigakafi a nahiyar. Ya kuma kara da cewa shirin samar da rigakafin wani muhimmin mataki ne domin tabbatar da cewa nahiyar ta samu damar gudanar da aikin allurar rigakafi. A wani ɓangaren guda kuwa, tsohon kwamandan 'yan tawayen ƙasar Uganda Dominic Ongwen da an same shi da aikata laifuka na yaƙi a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya.
To, majalisar wakilan ƙasar Amurka ta kaɗa ƙuri'ar hukunta wata 'yar jam'iyyar Republican kan kalaman rashin kyautatawa da ta yi bayan ɓarin zance da ta yi, wanda ya sa hakan aka kore ta daga cikin wasu kwamitoci guda biyu. Marjorie Taylor Greene ta shirya wata maƙarƙashiya tare da wasu bayanai marasa tushe domin haddasa tashin hankali da kuma aibata 'yan jam'iyyar Democrat da suke cikin majalisar. 'Yan jam'iyyar Republican guda 11 suka mara wa 'yan Democrat baya domin zartar da ƙudurin, wanda ya samu wurin jaye mutane 230 akan guda 199.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa ta samu nasara akan daƙile cin hanci da rashawa da kuma yin fasama raba da ake yi a ɓangaren sarrafa albarkatun mai da kuma iskar gas a ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya faɗi hakan ne a wajen taron baje kolin wasu littattafai guda huɗu da tsohon ƙaramin ministan albarkatun man fetur Dr. Ibe Kachikwu ya wallafa, wanda aka gabatar kai tsaye ta hanyar allon gani kaka.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Jose Mourinho ya soki kwazon alkalin wasa Andre Marriner bayan da kungiyarsa ta sha kashi a gida a hannun Chelsea, waɗanda suka ci gaba da samun nasara a ƙarshen sabon kocin su Thomas Tuchel, wanda hakan ya sa ta koma cikin 'yan shidan farko na gasar Premier. Bugun daga kai sai mai tsaron gida da aka bawa cikin ho bayan Eric Dier ya yi ma ɗan wasa Timo Werner keta ya taimaka wajen bawa Chelsea nasara a wannan wasa. Ga ci gaban wasu labaran na wasanni.
Mai horas da masu tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Aloy Agu ya tabbatar da biyansa wani kaso daga cikin albashin watanni 22 da yake bin hukumar ƙwallon kafa ta ƙasa NFF. Shugaban hukumar ta NFF Amaju Melvin Pinnick ya yi alƙawarin cika musu kuɗin da suke bin hukumar tare da mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Gernot Rohr. A wani labarin kuma, masu shirya gasar Olympics sun fitar da sabon kundin da ya ɗauki bayanan matakan kariya ga cutar COVID-19, wanda cikin gasar za a ɗauki matakin ɗaukar kora akan dukkanin wanda ya karya ko kuma ya saba ka'idar dokar da aka gindaya. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, tsohon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea John Terry da yiwuwar ya karɓi aikin zama guda daga cikin mahukuntan ƙungiyar Bournemouth. Shi kuwa ɗan wasa Kylian Mbappe ya bayyana sha'awarsa na komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, a cewar takwaransa mai lakabin Jesse. Ahmad Kabo Idris, Arewa Radio.
Sai kuma.
Kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Bebeji da ke jihar Kano da Kashiga da ke jihar Taraba har ma da Suleja da ke jihar Nijar za su kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 33 zuwa 40. A yankin kudu, Oguta da ke jihar Imo da Akwa da ke jihar Delta har ma da Ikirun da ke jihar Osun za su kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 38. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Mumbai da ke ƙasar India da birnin Ouagadougou da ke ƙasar Burkina Faso za su kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 32 da 38.
To mai saro, ga baki ɗaya labaran nan sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa kotu ta saka lokacin da za ta zartar da hukunci akan karar da ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta jihar Kano ta shigar da gwamnatin jiha game da yankarwa ma'aikatan ta albashi. Wasu manyan lauyoyin ƙasar nan sun kalubalanci matakin tsawaitawa a sifetan 'yan sanda na ƙasa. Ma'aikatan jami'o'i sun fara yajin aikin sai baba ta gani a yau Juma'a. A ƙetare kuwa, Majalisar Wakilan ƙasar Amurka za ta hukunta wata 'yar majalisar Republican sakamakon wani barin zance.
Ba a tagumi da haɓar wani. Ba a tagumi da haɓar wani, karin maganar kenan a yau Juma'a Haji babbar rana. Kolawale Omoni shine ta ce labaran nan kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa Juma'atu Mubarak.
Mita 93.1 a zangon FM.
Sabon salo, sabon tsari.
Arewa Radio.
Mita 93.1 zangon FM.
Domin labarai da dumi su.
Kasance da Arewa Radio.
Arewa Radio. Mita 93.1 a zangon FM.
Mita 93.1 zangon FM.
Arewa Radio.
Shin ko ka san cewa za ka iya kasancewa